Shinki nake, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.
Ni dai gaskiya mama, wannan da aka ijiye mu a nan bana jin daɗin ta gaskiya.
Alaikum.
Baba?
Me ya faru, malam?
Ya me faru?
Kana ta leƙe-leƙen kicin ne.
Gida a kewaye gida? Eh? A kewaye mani gida? Eh? To wallahi gidan nan bari.
Malam, ta yaya za a yi ka bar gidan nan bayan gasa a ƙofar gida?
Ga hanya. Ga ta inda za bi. Ga ta inda za mu bi.
Katanga?
Ta katanga zan haura.
To ni ban da ni.
Shikenan.
Ni ba da ni ba.
To shikenan, ku ta zama.
A'a baba, kafan ka kafa na ai baba, kafan kafa na. Harin kwaso kaya baba.
Ba ka mu fara inda za mu hau tukun.
To shikenan baba, na ɗauki wannan. Ai ga ni ga ka ai baba.
Malam, kar ka fasa min roba.
Kizal. Ke ba abin kirki ba yanzu ba an fasa ku. Ban banza wofi. Tsaya ki ta surutu.
Malam, wannan hawa ta yi tsawo malam.
A dafe, a dafe kawai.
Ta yi tsawo malam, kar ka je ka jirkice ka jawo mana wahala.
To yanzu waye namiji a ƙauyen nan da har zan yi sake a ce wai in ban masa wannan kyakkyawar yarinyar? Ai ba wani ɗanin namiji wallahi.
An same shi kwa saboda lalle lalle yau za ka rabu da ita. Ladidi, ha kike black beauty mai kyau da aka yi aka yi foki a ƙauye. Duk shekarun da ne a duniya da a ce na ganki, me zai sa a riƙa rayuwar gidan kurkuku? Daga yau na dina. Sani Isa Jamus Roja kuku bakwai, ku tsaya a garin nan ku yi min gadin matata.
Burning Sounds exclusive mix.
Masoyina, har yanzu kana raina, ka dawo ka ceto raina. Ai mana baiko, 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 ai mana baiko, baiko, baiko.
Okay, to. Da fatan dai iyayenki sun sauko, sun yadda za a bani ke ai mana baiko. Na daɗe ina ta bin su ina ta roƙo, sun mai da ni kaman almajiri da ƙoƙo. Gashi kuma ni da ke muna son juna, saboda so har
Haba oga, ka duba fa wannan ya latsa mu fa ya shigo har yankin ya zo ya mana zara. Muna kallo.
Wa ya gaya ma cewa Zara ya zo ya mana?
Kai kana tunanin har akwai wani mahaluki da ya isa ya shigo yanki na sa'an nan a ce wai ya raba da Ladidi? To bari in gaya ma, ba a halicce shi ba, ba a yi wannan mahalukin ba.
Gaskiya ne uban tafiya, sai ka sha ɗan kutumar duhun wannan.
Gaskiya ne oga, ko da an halicce shi ba a haife shi ba ma.
Ka ci na sarari, ka ci na ɓoye, ka ci na kan tudu, ka ci na saƙo, ballantana an shigo fadar ka. Izinin ka kawai muke jira, oga.
Kai, durin wannan kai. To ai zubar da jini sai kwata. An yanka saniya ina tantabaru. Da shi da ya kawo su, da su da suke gadin ta a ƙofar gida. Gaba ɗaya sai na ci babban tsinin gindin durmin.
Kafiri a bakka da Allah. Ni ka sha.
Kai zan faɗa.
Faɗa mana oga.
Na ce zan faɗa.
Faɗa kawai oga.
To Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To abin da nake so in gaya muku gaba ɗayansu daga yau ba wanda zai sha a cikinsu. Ba wanda ya isa ya ƙara tsayawa a ƙofar gidan su Ladidi ya sha.
Wannan gaskiya ne oga.
Malam, ka daure ka ci abincin nan naka.
Ki rinka tura ki atake ki cika roba da kwano duk ki cika sai ka ci abin nan. Kuma abin nan kina ganin yadda lamari ya zama.
Lamari ya zama sai a ƙi cin abinci malam.
Ba nama ne?
Duba dai ka gani. Amma da nama ai kai ka siyo ba ni na siyo ba.
Allah ki ƙyale mutane da magana, kina ganin abin duniya ya dame ni. Eh?
To ni malam ka ci abincin mana.
Ba zan iya ci ba. Sam ba na iyawa. Ina da na mafari. Mene wa mutane? Eh? Rai ɗaya ki yarinya ƙanƙanuwa duk inda muka taka ki je daga ki jefa ni wannan sai ki ɗora ni a wannan, in na fita wannan kuma ki jefa ni a wannan. Haka kawai malam ka tashi ka dinga bariya maganin farin jini, abu ya ishe ni ya dame ni. Ba zai yiwu ba. Iri iri kana kallo. Wai ma mun canza gida kenan. Na tsal amma sai da su ya gane yadda aka yi, ya aka yi ya gane ina nan. Sai da aka sake kawo nan, wai aka zo babban ƙofa ma aka zo aka gyara, aka zauna.
To ai malam duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka.
A'a, ba shi yake duka ba, kake mun wannan magana. Kwaɗo da yake ba ruwan yake kwana ba, ko ba da su ake kiran ruwan ba ne, ko ya zo kaina.
Ya dai kamata ka ɗauki mataki, ba za mu zuba ido muna kallon sa haka ba.
Kina ko da hankali kuwa? Wa zai ɗauka mataki? Wannan fitinan ne kana kallo ya gagari kowa, ya ma jawo wasu ya sa ƙofar gida zai tafi ya je ya dawo, amma ya duba mun wasu kuma ya gagari dan allo ma fa ya gagare ni. Kina fa kallo a garin dan allo ya hana zuwa inda nake zuwa mahauta ina dan sai nama, dan allo ya zagaye wurin ya buge wannan mutumin. Eh? Ya gagare shi, shi ma wannan kuma ya gagari dan Allah. An taru gaba an kurmushi. Wannan abu Ubangiji Allah ka raba mu da wannan abu. Lalatacciyar wofi, wannan yariya, wannan yariya.
Ya dai kamata a ɗau mataki, bai kamata a bar su haka ba.
Ke,
Ba haka za mu zuba musu ido muna kallon
To kawo shawara. Kawo shawara.
To ai shawara na wurinka, kai ne namiji, kai ne da shawara.
To na gama.
Oh, ka gama?
Eh.
Ka gama?
Na gama shawara.
To.
Ya zama dole in hukunta ka Yusufa, saboda irin cin zarafin da kake min. A ce ka shigo garin nan, amma ba za ka fara zuwa ka ga lafiyata ba sai ka wuce gurin wacce ba ƙaunarka take yi ba.
Wallahi tallahi kaka sai na faɗa masa, sai na ce mu fara zuwa ya ga kaka, amma wallahi ya ki.
Kyale shi, ai ba zai zo ya ganna ba dan ya fi son ya je ya ga wacce ba son shi take yi ba. Ga Talatu nan kullum cikin yi min hidima take saboda son da take maka. Au dariya ma kake yi? Ka fi ƙarfinta ne?
Wai dama duk haukan da Talatu take yi sona take yi.
Ka fi ƙarfinta ne?
Ni ban ce na fi ƙarfinta ba, amma dai na san ba zan so ta ba, saboda zuciyata mace ɗaya tal take so.
To bari in tashi in ba ku wuri. Dan kakka hassala ni, kana iya hassala ni in maka dukan tsiya.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake.
Lallai burina ya kusa cika. Domin Ladidi Ba ta ƙaunar waƙar kowa sai waƙa na. Amma me yasa ban faɗa mata ni ne wannan mawaƙin ba?
Ba yanzu ya kamata ka faɗa mata ba.
Me yasa?
Kar ka manta cewa ka bani labarin soyayyarka da Ladidi. Ladidi ba son ka take ba, ba ƙaunar ka take yi ba. Kar ka manta, shi maƙiyinka ko da a ce ruwa ka shiga sai ya ce ka tada ƙora. Kuma sannan daga ranar da aka ce Ladidi ta san ka, ta san kai ne wannan mawaƙin, to za ta tsane ka ne.
Kina nufin bai kamata in sanar da ita ba kenan?
A'a. Ba kai ya kamata ka faɗa mata ba. Bari za ka yi ta gano da kanta. Za ta fi ɗaukanka da muhimmanci. Amma yanzu abin da nake so in faɗa maka, zan ja kunnen ka, zan gargaɗe ka. Gobe zan bar garin nan. Kar ka kuskura, kar ka yadda ka nuna ma Ladidi kai ne.
Haba Mai Duna, dan Allah dan Annabi. Wannan wani irin abu ne? Ka fi kowa sanin irin mahimmancin da Ladidi take da shi a gurina. Amma kawai me yasa haka?
Okay. Malam Zakiru, duk wani mahimmanci da Ladidi take da shi a gurinka ta fi mahimmanci a gurina. A kaso 100 mahimmancin da take da a gurina, ko ƙwalli ɗaya ba za ka kwasa ba. Saboda haka tun muna fahimtar juna ina kallon ka ina gane ka, ka nemi kasuwancin kare ka ɗora. In aka kai wani lokacin zan iya daina gane ka akan Ladidi. Ba daban ina da wani abin da zan gudanar gobe ba, da sai na tsaya an ɗauran aure da ita na tafi da ita a matsayin matata, ka fahimta?
Dakata Mai Duna. Idan kuɗi kake so ka tambaya mana in ƙara maka, ina da su da yawa.
Saboda kaza fa bai fiya na ka yanka ta ba, saboda in ka yanka ta nama za ka ci. Ware. Ya kai, yaya kuka yi da su? Awa 48. Idan ba su kawo 500,000 ba, lalle a tura su gurin da ba za su dawo ba. Ni ma gobe da sassafe zan duko.
Naji, amma duk abin da zaki mun, na yarda ki mun. Amma kar ki raba ni da Ladidi.
Idan ina so raina ya fari, dole in yi abin da ranka zai ɓaci.
Ban so wasan na bai kai extra time ba, amma dole in buga miki abin da ba za ki fahimta ba.
Menene wannan masoyina Usama?
Kar ki buɗe. Tsaraba ce da kawo miki. Muna tabbata za ki farin ciki saboda special ce.
Ko dai na haƙura ne? Lallai idan na haƙura Usama bai samu wata darasi a rayuwarsa ba, kuma zai ci gaba da abin da ya saba. Nan gaba fa zai iya aikata abin da ya aikata a gare ni, zai iya aikata ma wata 'yar uwata. Gaskiya ya kamata in kawo ƙarshen Usama ko ta halin ƙaƙa.
Sannun ku samarin ba. Sannun ku, zan iya samu ɗan ɓulle, zan je can ne zan ɗan sayo wani abu.
Tsoho, za ka iya fita ko ina kake so, ka zaga ko ina a cikin garin nan.
Yawwa.
In ya so ga da nan ka ɗauko mana 'yan sanda. Amma ka sani yin hakan wani babban kuskure ne a tattare da kai. Matuƙar 'yan sanda suka sani, za ka iya rasa ranka.
Ni je ɗauko 'yan sanda? Ni wa baki na je ya saba wannan magana? Ya ne ba da wannan 'yan sanda. Ai ku nan ɗin ku ne 'yan sanda na.
To bari ka ji baba, kar ka ƙara danganta mu da waɗannan miyagun mutanen. Mu za ka kalla ka ce wa 'yan sanda?
Barin baki ne. Ba za kuma ƙara ba insha Allah. Ba za a yi haka nan ba 'ya'yan baba.
To wannan ɓarin zancen da ka ce ka yi, dole sai mun kafa maka sharaɗi. Saboda haka zai iya kasancewa mun saka maka doka mai tsanani.
Tsoho, ga daga abincin mu ya dawo gidanka har izuwa lokacin da za mu ƙarasa aikinmu.
Ba damuwa, in an kawo ka ajiye, in Allah da wallahi za a kula da shi, ba wanda zai taɓa muku. Har ku cinye, in ma kun ce zan sa gidana a wanke kwanuka a mai musu da shi. Wallahi zan iya, ko a ina ne wallahi zan ɗauko muku. Ni nan ba ni girman kai. Wallahi zan riƙa ɗauko muku in kawo muku ko a ina ne.
You are free. Yanzu ka ɗau hanyar da za a zauna lafiya.
To a je a kawo.
To a ina ne ake ajiye muku abincin zan je ɗauko?
Kai ba ka fahimta ne baba, zan fahimtar da kai ta hanyar da ba ka fahimta fa. Kai za ka ringa zuwa ka nemo mana abinci, ka kawo mana nan.
Oho. A gidana kenan za a rinka dafa muku.
Kwaret.
Yanzu ma haka zo ka shiga ka kawo mana kari don ba mu karya ba, muna da buƙatar mu ci abinci. In kuma ba haka ba, mu karya da wani a cikin unguwan nan.
Ko 9 ne ko 11 ne, 11 ne ina ganin to ai.
Ka iya kawo na 12 ma in 11 ka gani. Eh, saboda ni kaɗai dobul.
To. So. To.
Kawo yanzu muna jira.
A ai ai ai.
Yanzu dai ni abin da nake son ki da shi, idan kin je ki ce mu kowa da kowa ina gaishe shi, kuma ni ma insha Allah nan da kwana 5 ina nan dawowa.
To fa, to insha Allah kowa zai ji. Amma kai da za ka yi hutun sati 2, me zai saka da nan da kwana 5?
Wato gaskiya ko in na ci gaba da daɗewa a garin nan, gaskiya zan sanar ma da Ladidi cewa ni ne wannan laziyan da take so ba.
A to gwara dai ka dawo.
Yanzu je raka ki wajen moto. Direban yana waje ai.
Yana waje.
To kin san me zaki ne? Ki gaya mai ya lallaba min ke, lallaba min ke, lallaba min ke, ku sauka lafiya.
Ba za mu je ka gan shi ba?
A'a, kawai ni ki je, kin san kaka jira na take.
To amma abin da zan ƙara faɗa maka, kar ka faɗa Ladidi. Kar ka nuna mata wata alama da za ta gane.
Zan yi ƙoƙarin daura haka.
Bara in je, saboda yanzu haka oga yana ta kira na a waya yana jira na.
Shikenan.
Sai ka dawo.
Shikenan.
Ya ne miki magana kin ji shiru, kin sun koyi da kai kina magana. Ba ce na ga miki a cikin tashi hankalin da yake ciki. Ki raba da wannan fitinan don Allah, don Annabi ki haƙura ki abin da saki.
To ai malam kai da su duk san makal. Za mu ce fitatar da muje. Ni dai wallahi ba zan zauna an daura makartun banza abinci ba. Ba zan daura ba.
Kike wannan magana haka? Eh? Kike wannan magana wallahi idan iska ya kwashi sunan kalmar da kika musu ya kai wa kunnin wani ya shigo ne ya miki, wallahi duk abin da suka yi miki ba abin da ya mun zafi. Ke baki ga halin da suke ciki ba ne. Su wa'anda da ke gani wallahi ba irin wanda muka saba irin mutanen dan allo ba ne. Sam sam ba irin su ba ne. Wannan farko kenan fa. Farko kenan fa abin da kuma za su yi zai kai 15 ko 12. Amma guda ɗaya yanzu ka ɗora mun na ari masu girki, mu dai a yi mu gama mu zauna lafiya da su kawai.
To ka ba su naman jikinka su ci mana.
Ke da ana miki magana sai ka mana maganar wasa.
Ni ba wasa nake ba, maganar gaskiya ni ma nake faɗa.
To kin ga.
Ba kawai dai bar in je in same su.
A'a, kai kai waɗannan fitinannu ne ba irin waɗanda muka saba da su ba ne. Kakki mana haka.
Baba kai dai bari in je in same su ma, bari in fita. Ina zo. Na ji kun ce za a dinga baku abinci a wannan gidan ko? Ashe ogan naku matsiyaci ne tunda
Kai, koma baya. Ladidi matar oga ce, kar ka kare mata tsawa daga wannan lokacin. Na gaya maka.
Ogan banza, ogan wofi? Ogan banzan da ba zai iya ciyar da ku ba?
Ladidi matar oga.
Kar ki sake zagin oga. Abinci dai na gidanku ne. Ku je ku riƙe tsiyarku. To ba da mu ci ba.
Ai ko kuna so ba ba ku za a yi ba. Tunda ba ijiya kuka ba mu ba. Matsiyata kawai.
Ba ba ne. Da kwai dalilin da ya sa kika faɗa mana haka. Darajar mai gida.
Ku da duk ku ƙyale ta.
Kin dawo?
Na dawo.
Ta dawo ina? Yawwa. Ya kika yi da su?
Baba, su ɗin banza, ai na musu wankin babban bargo.
Ya?
Na shiga tsakanin gidan nan da su.
Wata ki musu magana an yi tsakani. Wannan haihuwa nawa ne. Halina ta ɗauko wallahi. To yanzu kin ga hankali ya kwanta. Ja'iran banza, ja'iran wofi.
Malam.
Eh?
Wannan fa ba abin dariya ba ne. An kashe maciji ne ba a sare kanshi ba.
To da aka yi me za ki zama mana da hannun agogo baya da aka yi me?
To malam, ka hana yaran shi abinci, su kuma sun hana ta fita. Kuma mai gidansu ya tafi ne akan ya je ya dawo a zuwa ɗaura musu aure. Yanzu wani mataki za a ɗauka a kai?
Tabɗi jan, ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Gawa ta ba za ta taɓa zuwa gidan wanda ba ta so ba. Ai wannan ma abun ma da ba zai yiwu ba ne mama kike faɗin shi.
Ba a fatan haka, amma dai ya kamata a yi matuka hanci.
To da zan tambaye ki, tunda hakin gano haka, kwantar da hankalinki. To Allah ba ni shawara, saboda abin da za ta kan a kulle a ma hancin ba tsawo, ya za a yi?
To.
Ka gani, an zo har gida an ci min mutunci, kai ma an tare ka a waje an ci maka mutunci. Ka gani, na yi bincike na gano za a yi galaba a kanka dalilin wannan yarinya.
Tsohuwa.
Na'am.
Wannan agwagwan fa ba fin ƙarfi na yi ba fa. Ke ma kin sani bindiga gare shi. Kuma tuntuni na yi na yi da ke ki nemo maganinta. Kin ƙi, to yanzu ga irin ta nan.
Kai haƙuri ɗan allona, na maka alƙawari nan da kwana 3 zan samu maka maganin bindigan nan. Amma kai haƙuri ka rabu da yarinya na gabari da nan.
Farida. Ji tsohuwa, ita fa wannan ladidin da ke gani ta riga ta zama min jinin jikina. Kuma ke kin taɓa ganin inda aka ce yau mutum ba shi da jini a jikinsa sannan a ce ya rayu?
Na ji a kimiyyan zamani sun ce ana canza jini. Kwanakin baya na ji shugaban ƙasa ba shi da lafiya, ana ga an canza mai jinin.
Haka ne, ni jini na ba irin wannan ba ne, jini na na daban ne. Ki daina kawo irin wannan lissafin, ki gane kawai ba wanda ya isa ya shiga tsakanina tare da Ladidi.
To, shi kenan ɗan allo. Amma dai duk da haka ina son ka dinga kula Barida. In haƙu ta ƙi, ai sai a koma dama ko ɗan allo na?
To shi kenan, zan rinka kula ta, amma ki gaya mata kar ta kuskura ta shiga tsakanina abin da ya shafe ni da Ladidi. Sa'an nan kuma kawai ni rashin kunya da take ya ishe ni. In ta mu rashin kunya fa, duk da bana iya aika wa mata saboda kan mutane su raina ni, zan iya yin komai. Yawwa.
Ɗan allo, mata lallaɓa su ake yi ai.
Wani irin mata ne zaka je kana lallaɓawa? Ai ba kowace mace ake lallaɓawa ba, matan da ake lallaɓawa irin su Ladidi ne ake lallaɓawa kawai. Ko ba haka ba ne?
To.
Ni yanzu dai ina abinci na kawai.
Zan yi komai akan ki duba Ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdurrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 967321.
59, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi. Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki.
A'a. Malam Yusuf, mutanen birni.
Malam Tsalha, kwana biyu.
Lafiya lau wallahi.
Allah sarki.
A'a. Ina motar ne? An ce wannan karan da mota ka zo, kuma har da matar da zaka aura.
Kwarai a moto na zo. Amma ba da matar da zan aura ba. Abokiyar aikina ne, ta ma koma ɗazu. Ka gaya wa masu sa idon wannan karan ba su sa idon da kyau ba.
Allah sarki, sai ka ji mutum ta yi sabon saurayi ko? Kuma ma har da masu gadi ya zuba a ƙofar gidansu. Domin su gadin ta kadda su bar kowa ga wurinta, har da wannan ƙauren matan ɗan allo.
Waye wannan kuwa?
Sunan shi Maiduna. Zakir ya ɗauko shi sojan haya domin ya yi maganin ɗan allo. Shi ma kuma daga nan sai ya bige da son ita Ladidin.
Waye kuma Zakiru?
Ɗan Mamude mai sikeli ne wanda yake bin baban Ladidin bashin kuɗi masu yawa. To kasancewar baban bai da kuɗin da zai biya, sai shi Zakirin ya so ya ansa Ladidin a matsayin kuɗinsa.
Ba ni da aiki.
Tabbas ban ga laifin duk wani wanda ya so Ladidi ba. Ladidi ta kai kowanne namiji ya so ta. Amma duk da haka ina da kishi a kanta, saboda babu wani maluki da ya kai ni san Ladidi. Don haka babu wanda ya kamata ya cancance mallaki Ladidi face ni. Na gode Tsalha.
A'a, dakata Malam Yusuf. Kamar yadda na faɗa maka, ya zama masu gadi a ƙofar gidan nan. Suna aikin su ba dare ba rana. A nan suke kwana suke tashi saboda kar ɗan allo ya ganta. Wanda ya hana ɗan allo zuwa ƙofar gidan, kai Yusuf ya za ka yi da shi?
Tsalha kenan, ka manta waye ni, kuma ka manta wace ce Ladidi a wajena. Ko ruwan wuta ake a ƙofar gidan su Ladidi, babu wani abu da zai mun shamaki da zuwa in ga Ladidi a yanzu. Na gode.
A'a fa Yusuf, wannan fa ba 'yan daban ɗan allo ba ne. 'Yan daba ne na birni kuma bindiga suke riƙewa.
Tsalha kenan, ka yi ta kanka.
Ke Nana, wacce muke ciki dangane da maganar da muka yi da ke kwanakin baya, har yanzu na ji shiru.
Dadi, wata magana kenan?
Wace magana? Ke kin ji? To shikenan. Ba komai. Tun ran da kika waye gari kika ji na aura miki aure da Mannar Babu, rannan za ki tuna da magana in ke ganki a ɗakin shi. Ko?
Dadi, wallahi ba mantawa na yi ba. Ina sani. To ai Dadi, Momi ta san duk abin da ke faruwa.
Wace Momi? Babu abin da na sani.
Kin ga me ke faruwa, gaya min.
Akan maganan yaron nan ne Suleiman da ta nace mawa. Nayi na yi ta rabu da shi taƙi. Don babu maganan aure a zancen Suleiman.
Shi Suleiman din har yanzu yana zuwa gidan ne?
Wai.
Ban gane wai ba.
To wai mana. Tunda yaron da sai ya shafe wata guda bai zo gidan nan ba, kuma idan ka ji suna waya to ka tabbata ita ta ɗauki waya ta kira shi. Dan za ka ji tana cewa Suleiman sai na kira ka a waya saboda Allah.
Kyale ta, zan yi wa tufka hanci. To bari ki ji Nana. Wallahi na baki nan da wata ɗaya. Nan da wata ɗaya ki fiddo da wanda za ki fidda, idan ba haka ba wallahi zan ɗaura miki aure da Mannar. Kin ji na gaya miki.
Dadi, wai wani Mannar? Ba dai Mannar na unguwar Sunusi ba.
Ƙwarai kuwa, shi bai isa ba ne? Mutumin kirki. Ki gaya min wanda kike da shi da ya kai da yake da kirki da mutunci irin nasa. Ni zan wuce, ban san kar ta bata min lokaci.
To shikenan, a da lafiya. Wallahi Nana, kin san halin babanki.
Momi, ina gani kawai haƙura zan yi da Suleiman ɗin nan.
Alhamdulillahi. Kin fara dawowa hayyacinki.
Saboda Momi, ina gani in na aure Suleiman kullum za mu dinga rigima, saboda shi aure yana son natsuwa da samun kwanciyar hankali.
Kuma gashi ni da Suleiman har yanzu ba wani fahimtar juna tsakanina da shi.
Tuntuni abin da nake ta gaya miki kenan, kika kasa ganewa. To yanzu wa kike da shi? Don wallahi da gaske babanki yake yi. Ki yi ƙoƙari kafin nan da wata guda, in ba haka ba ki zama rabon Maniru.
Wayannan masu yi girma da zuwa kiran Ladidi ga unguwan ba yara. Wannan ba ka aike su ba su je su ga mun fuskar Ladidi wallahi.
Kai me ya kawo ka nan?
Ki dalla ba magana ake ma ba dalla.
A matsayin shi nawa zai mun wannan tambayar?
Kai!
Bulaki! Kyale shi kawai. Ba mamaki wannan ɗan uwan amaryar oga ne. Ya iya ma dai shiga.
Amma fa ya latsa mu.
Kyale shi kawai diga. Duk yanda aka yi yana da cikakkiyar alaƙa da amaryar oga. Kai ba gan shi ba ne?
Da na haɗiye shi, da na shafe shi. Akwai wa ɗan uwanta ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu baba, ai da ƙyar ma na gane gidan nan, kwatanta mun aka yi ma ban san kun tashi kun dawo gidan nan ba ai.
Ba batun tashin mu yake gabana ba tukun da kai. Kai ko ta ina ka tsallako ka rugo ka shigo nan gidan?
Wata ƙofar gida na shigo mana.
Kin ji mutum. Wata ƙofar gida ya tsallako ya kamo hanya. Don Allah tambaye ka. Don Allah idan wani taimako ne da wani fahami ko wani abu ka samu kake amfani da shi, ba ni ba zan yi amfani da shi. Saboda rabuwa da wa'annan lafiya ba ƙarfin abu ba ne.
Ba haka ba ne. Na bar su a wajen kuma a gaban su na wuce, har ɗaya daga cikin su ma ya soya mun rashin kunya. Ba maganan fahami ba ne, kawai ƙarfin soyayya na da Ladidi ne, saboda ni akan Ladidi zan iya shiga dajin Sambisa da kaina baba.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Allah bai hali ba barin halinsa. Wallahi har yanzu dai kana nan baka gyaru ba. Na ɗauka wallahi talladin rashin ganin da ba ma ko ka ɗan gyaru ka zama mutum. Duk na ganka cas ka dawo, gemu ya ƙara abin nan, ga saje ga komai, amma duk a wofi a banza. Eh? Ina ka ina shigar da kanka cikin tashin hankali.
Ai ba na mamakin ko me kuma gabata ku faɗa a kaina, saboda a lokacin ku babu wani soyayya, kawai sai dai a ce an haɗa 'yan gidan wancan da 'yan gidan wani aure, kawai ba wani dogon zance sai dai a ɗaura aure. Kaga ba ku san soyayya sosai ba.
A gaskiya ne ba mu san soyayya ba. Eh, sai dai in muka haɗa wurin gam aure da nan daras baya lalacewa har da yaya da komai. Ka ga mu nan duk wancan wanda kake faɗa nan haka muke, haka don haka aka same mu. In gaya maka tas.
Dama
Ni fa na gaji da rashin ganin Ladidi. Idanuwa na sun bushe, sun ƙeƙashe saboda rashin ganinta.
Sai ka sha uban aiki. To me zai hana mu je can gidan Ladidin in ya so sai ya ganta?
Shugaban ƙasa, ai wannan ƙwaƙwalwar sanaja kawai hakan ya kamata a yi.
Babu komai. Kawai dai abin da nake so da ku, ku yi shirin yaƙi a ko da yaushe, ko da yaushe, ko yanzu, ko an jima, ko gobe. Muna iya zuwa mu je mu ganta. Wannan kawai shine.
Kana nufin ranka ya ɓaci kenan?
A'a, bai ɓaci ba. Kawai mamaki nake naga kina min wasu abubuwa kan abin da bai taka kara ya karya ba.
To yanzu me kake son a yi?
Zan tafi. Na lura ina shiga rayuwarki. Duk lokacin da kika gano ba laifi ne miki ba, sai ki neme ni. Amma fa kar ki ɗauka dan dawo.
Ko dai na kira Suleiman ne, na ji ta bakinsa. Anya Suleiman zai aure ni? To idan ba Suleiman ba, wa zan aura? Wa nake da shi? Waye namu za ta iya zuwa ɗaya?
Ba ni da aiki sai tunani.
Wai kai ma me ya kawo ka gidan nan? Dan na san jiya mun haɗu da kai na gaya maka ina da wanda nake so.
Ladidi kenan. Inda hakan zai sa in manta da ke ko in rabu da ke, aikin sanda tuntuni bana tare da ke a cikin zuciyana. Maimakon hakan kullun son ki karuwa ke ƙara a cikin zuciyana.
A to wahala ne bai ishe ka ba. Wallahi wahala ne bai ishe ka ba. To bari ga maka wata magana. Ka tattara tun da girma da arziki. Ka fita daga gidan nan. Ka kama hanya ka fita. Shi ne kwanciyar hankalinka. Na gaya maka.
Ba komai baba, zan fita. Amma zan so in ɗan yi magana da Ladidi koya ne. Ladidi, dalla zan so mu ɗan yi magana da ke.
Na gaya maka kai. In na maka magana kana cewa za ka magana da ita? Wallahi zan kira wa'annan samu dawon su zo su ta sama sama da kai kaza dan farawa da kaza ba gida ba arziki su fita da kai in kai ba za ka fita ba.
Ladidi, dama akan mawaƙin nan naki da kika ce kina so ne yanzu, wato Laziyo.
Kaga yaron nan.
Shi ne na so miki magana akan shi.
Shi ma ka gan shi ne kamar yadda kaga Umar M Sharif da Rahama Sadau da Farzan.
Kaga yaro, dan ka yi haƙuri ka fita. Kai da jiya kira muka samu da wannan ba su da mutunci fa.
Mama, na san ke uwa ce, kuma dukkan uwa Allah ya sa mata tausayi a cikin zuciya. Na san zaki fahimci yadda nake jin Ladidi a cikin zuciyana. Wallahi akan Ladidi zan iya rasa rayuwana.
Yauwa, salamu alaikum. Yauwa, don Allah da annabi na su mutum uku mace a ƙarfi za ka bani za su yi mana wani ɗan aiki a cikin gida.
Wanda irin aiki, baba?
Aiki a cikin gida za su yi su uku.
Shi aikin ba shi da suna ne?
Sadi na yi za ku iya kowace irin aiki ne.
To kuma haka ne fa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sha'ibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa a yawa Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan
Babu nadama,
babu nadama,
babu nadama kan sanda nake miki, hannuna ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa a yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin daki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da kula.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata, sannan ka sani Bakin rijiya ba gurin wasan makaho bane. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani, Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries. To accept being slighted, forgotten, and disliked. To be kind and gentle even under provocation. Never to stand on one's dignity. To choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai bane abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je, yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kaman yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa bane, nasa ne.
Ɗa? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Alin Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe and wait for it.
Ga amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayewa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini, wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah, Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima. Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.